To barkamu da zuwa wannan darasin. Za mu yi amfani da logarithm domin mu samo approximation value na lambar take da power. To kaga misali na farko, A ɗin nan za mu samo 24 raised power 3, B kuma 56 raised power 2, C kuma 74 raised power 4. Za mu samo shi yanzu insha Allah. To domin mu samo 24 raised power 3, abin da muke buƙata, sai mu ɗauki log 24 raised power 3, wanda mun yi shi a darasin baya. Example, idan muna da log m raised power n, answer za ta zama n log m. To haka yanzu ma a ɗin za ta koma log 24 raised power 3 is equals to 3 log 24. Kai tsaye yanzu za mu tafi log table mu samo log 24 under 0. To ga shi mun zo log table, ga 24 nan. Muka duba under 0 muna da 0.3802,
Shi ne za mu ɗauka a matsayin log na 2.5 kawai.
Yanzu za mu yi multiplying ɗin 1.3802, shi ne a matsayin log 24 raised power 3. To yanzu log 24 raised power 3 ya zama is equal to 4.1406. To yanzu kai tsaye domin mu samu ainihin value ɗin 24 raised power 3, za mu nemo antilog na 0.1406. Amma mu tuna wannan 4 ɗin tana matsayin 10 raised power 4 ne, wanda za mu yi multiplying 10 raised power 4 multiplied by number da muka samo ta antilog 14 under 0 difference 6. Yanzu bari mu je kai tsaye ga antilog table domin mu gani dot 14 under 0 difference 6. To ga shi mun zo antilogarithm table, ga dot 14. Idan mun je under 0 muna da 1380. Sai mu tafi kai tsaye wajen difference under 6, muna da 2, sai mu adding, ya zama 1382 kenan. Za mu yi adding gaba ɗaya. To don haka 24 raised power 3 is equals to 10 raised power 4 multiplied by 1.382 wanda muka samu a antilog. Yanzu answer za ta zama is equal to 13,820 approximately. Sai dai idan mun duba a calculator, ta yiwu an ɗan bambanta. Dama shi a log ba a samu exact answer, sai dai a samu approximate answer. Ina fatan an fahimta. Sai mu je misali na gaba. To a wannan misalin, domin mu samu 56 square da logarithm, za mu yi kamar yadda dai muka yi na baya. Yanzu log 56 square daidai yake da 2 multiplied by log 56. Bari mu je kan log kai tsaye. To gashi nan mun duba, ga 56 nan. Abinda za mu duba under 0, gashi nan 7482. Kai tsaye za mu yi replacing ɗinsa da log 56,
wato 1.7482 multiplied by 2. To don haka log 56 square yanzu ya zama 3.4964. Yanzu 3 ɗinnan tana matsayin 10 raised power 3 multiplied by antilog number da za mu samo, dot 49 under 6 different 4. Yanzu mu je antilog mu duba. To ga antilog table nan, an kula dot 49 under 6 muna da 3133. To sai mu je kai tsaye difference under 4, muna da 3. To mun haɗa su ya zama 3136. To don haka 56 square daidai yake da 10 raised power 3 multiplied by 3.136, wanda yake a matsayin standard form of number.
Don haka approximately 56 square using logarithm ya bamu 3136. Ko da a calculator ne, exactly nan ma a haka yake, ya yi daidai kenan. To yanzu kamar yadda muka yi A da B, shi ma haka za mu yi C, 74 raised power 4. Yanzu za mu mai da 74 ɗin nan in form of standard form of number, which is 10 raised power 1 multiplied by 7.4. Za mu ce to log 74 is equals to log 10 raised power 1
Plus log 7.4 yanzu za mu je mu samu. Don haka ga log table nan, 74 under 0 muna da 0692, sai mu zo mu adding.
To, masha Allah, gashi nan kamar yadda kuke gani, log 7.4 ya ba mu result 0.8692. Don haka log 74 raised power 4 zai zama 4 multiplied by 1.8692, wanda yake daidai da 7.4768. Yanzu za mu je kai tsaye wajen antilog table, za mu dubo dot 47 under 6 difference 8. Abin da idan ba mu sai mu haɗa shi, sai mu multiplying da 10 raised power 7.
To, idan mun duba antilog table, dot 47 under 6 muna da 2992. Yanzu sai mu koma kan difference under 8, muna da 5, gashi nan. Don haka zai zama muna da 2.997 kenan mun haɗa da wancan biyar ɗin. Don haka 74 raised power 4 daidai yake da 10 raised power 7 multiplied by 2.997, wanda zai ba mu exactly 29,970,000. To, ina fata an fahimta. Ga ɗan takaitaccen exercise nan a gwada, na ga sai kuma darasi na gaban Allah ya kai mu. A wannan darasin ina sa ran daga nan mun kammala da logarithm, sai kuma zuwa wani lokaci, ma'ana wata shekara insha Allahu za mu haɗu a SS2 in Allah ya nufa. Sai mu ƙara yin bayani da kuma wani fasali na logarithm ɗin wanda ba mu samu damar yi ba, kamar irin wannan mai wannan form ɗin.
Sannan da ƙarin wasu rules ɗin waɗanda insha Allahu a class na gaba za mu gansu. Yanzu sai mu haɗu a darasi na gaba in Allah ya kai mu.